Da yammacin ranar Litinin 24 ga watan Janairun 2022, wanda ya daidai da 21 ga watan Jumada Athani 1443, aka buɗe ɗakin karatu mai suna Shahid Mahmud Zakzaki Hafizahullah a Husainiyar Shahid Ahmad Zakzaki Hafizahullah da ke Ƙofar Idi cikin garin Bauchi. Tun da farko, hadimin da ke kula da ɗakin karatun, Malam Ahmad Sibgatullah, ya bayyana makasudin buɗe labirari ɗin.
Wannan ɗakin karatu da kuke gani da yake nan Husainiyatu Shahid Ahmad Zakzaki Ƙofar Idi da ke nan cikin garin Bauchi. Ɗakin karatu ne wanda muka samar kuma muka sanya wa suna da sunan Shahid Mahmud Zakzaki domin raya ambaton shi shahid ɗin da kuma zaburantar da matasa akan abin da ya shafi ilimi. Kasantuwar cewa matasa an bar mu a baya gurin ilimi da kuma bahasi akan abin da ya shafi ilimi.
Inda ya bayyana cewa an yi hakan ne domin raya ambaton Shahid Mahmud Zakzaki Hafizahullah tare da zaburantar da matasa domin su je zuwa ga neman ilimi. Da yake jawabin buɗe labirari ɗin, Sheikh Salihu Ahmad Lazare daga Nijar ya nuna jin daɗinsa da farin cikinsa bisa wannan ƙoƙari da aka yi, sannan ya yi addu'a Allah ya raya zukatan bayansa da za su zo neman ilimi cikin wannan labirari albarkacin Shahid Mahmud Zakzaki Hafizahullah.
So, alhamdulillah. Ni abinda zan ce shine Allah ne nake roƙo. Tabaraka wa ta'ala, Allah yanda ka dawwamar da ruhi ko rayuwar shi wannan shahid Sayyid Mahmud, Allah ka sa zukatan bayinka za su rayu da littattafin da aka tara a wannan waje da kuma ilimin da za a bayar.
Allah ya raya ruhinmu albarkacin ruhin shahid, ya kuma raya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya albarkacin rayuwar Shahid Mahmud Zakzaki, inji Sheikh Salihu Ahmad Lazari. Sannan aka shiga cikin labirari ɗin aka zagaya. Da muke leƙawa cikin labirari ɗin, akwai littattafai na addini da na zamani da ɓangaren jaridu, magazin da sauran abubuwan buƙata domin yin bahasi na karatu da neman ilimi. Yan uwa da yawa ne suka shiga suka zaga domin ganewa idanunsu abubuwan da aka tanadar domin raya zukata na bayan Allah a cikin wannan labirari na wannan shahidi mai girma. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullah Ningi daga Bauchi, ABS TV.